Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon shiri. Idan kai farko shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana like, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Yau za mu kawo muku shiri akan yadda za ka ga date of birth naka idan ka mance ta. Kamar yadda wani bawan Allah ya mun tambaya kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullah. In gwaggo ta kina fatan alkhairi. Ya gari, ya aiki? To Allah ya ƙara basira. Na ce da Allah, ko kana da website ɗin da mutum zai iya ganin date of birth ɗinsa na banki? Allah na gode, in kana da shi da Allah a taimaka min da shi. Date of birth ɗin mutum na banki idan yana son ya gani. Na gode.
To yadda za ka gane date of birth da ka mance na bankinka abu ne mai sauƙi. Kamar yadda na yi bincike na gano wani application wanda yake kamar wallet ne na Opay ko kuma na Palmpay, ko wallet ne ma za a kira shi. Wannan application ɗin shine zai ba mu damar binciko date of birth ɗinmu idan mun mance ta ta banki, kuma ta hanyar sa BVN namu da kuma ainihin phone number. Kai tsaye bari mu yi downloading ɗin application ɗin kamar haka. Wannan shine application ɗin. Abinda za mu yi kawai, sai mu zo mu yi downloading ɗin shi. Wannan shine application ɗin, sai mu zo mu yi downloading ɗin shi kamar haka. Wato application ɗin baya da nauyi. Application ɗin ina ga MB 23 ne da ɗigo 29 zai sauke maka application. Kuma application ɗin, idan kun duba nan, kusan mutum 1000 ne suka yi downloading ɗin shi. Sannan kuma yaro ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. Sannan kuma mutum 15 sun yi review na shi. To gashi nan dai ina ga ya downloading, sai mu zo mu buɗe shi kamar haka. Idan ya buɗe mana, kawai creating ɗin wallet za ka yi. Sai ka yi creating ɗin wallet kawai yadda ka san kamar kana da Opay wallet, haka za ka zo ka yi creating ɗin shi. Abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka danna na sign up, sai ka zo ka danna nan. Idan ka danna nan, sai ka zo ka taɓa no. Gashi nan, ma'ana wato baka da account ne kenan. Nan kuma in ka danna yes, I have the account kenan. I have a grooming account. Sunan shi grooming, shi ainihin account ɗin, shi ainihin wallet ɗin, ko kuma ce application ɗin grooming. Sai mu zo mu taɓa no kamar haka. Gashi nan, sai mu zo mu taɓa no. Idan muka taɓa no, to nan zai ba mu damar mu sa BVN ɗinmu a nan kenan. Nan za mu sa BVN ɗinmu, nan mu sa Gmail ɗinmu, nan mu sa phone number mu, amma phone number na mu sa ta gaba ɗaya har zeron farko. Nan sai mu selecting ɗin gender, nan kuma sai mu sa password. To bari mu zo mu ɗauko BVN ɗinmu sai mu sa shi. Bari ku ga yadda zai nuna mana yanzu. Na riga wato ina da ainihin account ɗin, amma zan nuna muku yadda za ku yi ku zuba abin da za ku zuba, kuma ku je ku yi login ɗin shi ya buɗe. Kuma kai tsaye idan ya buɗe, za ka ainihin, zan ɗan rage wannan ƙara, za ka ainihin zo profile, sai ka duba date of birth naka. Yanzu kamar yadda ya kawo mana, bari mu zo mu paste. Na copy ɗin BVN ɗina, sai in zo in paste ɗin shi a nan. Nan kuma sai mu sa Gmail, duk wanda muke buƙata za mu iya sa shi a nan, ba sai Gmail ɗin da kake da shi a banki ba. Nan kuma sai ka sa number da ka buɗe BVN da ita. Nan kuma sai ka zo ka yau nan na ce muku za ka sa ainihin BVN, nan Gmail, nan number ka wadda ka buɗe BVN, nan sai gender, wato male kenan, kaga namiji kenan ana nan, namiji kenan. Sai ka zo ka taɓa. In ka taɓa kuma nan ya so, sai ka zo ka sa ainihin me yake da suna, sai ka zo ka sa password a nan. Nan amma password ɗin da za ka sa ya zama to ka sa capital letter farko. Bari mu zo mu sa password ɗin ma nan.
Ka sa at, ka sa wani abu dai makamancin haka. Bayan ka sa at ɗin, sai ka sa kamar lambobi guda uku haka. Idan ka haɗa komai, sai ka zo ka yi login a nan, sai ka zo ka yi register a nan. Bari ku ga yadda zai nuna mana. To nan idan ya kawo ka nan, sai ka zo ka danna nan resend code. Idan ka taɓa nan, in jima kaɗan za su turo maka OTP a wayarka, a layinka BVN, sai ka zo ka zuba su a nan kuma nan sai ka zo ka saka su a nan. Sai ga shi nan sun turo mana BVN ɗin ba, sun turo mana OTP ɗin. Bari in zo in duba. BVN, wato OTP ɗin za su turo maka kamar guda uku, sai ka ɗan jira kaɗan. In sai gama turowa su uku nan, to na ƙarshen sai za ka ɗauka. Wani lokacin kuma za su turo kamar su biyu, na ƙarshen ne shi za ka ɗauka kawai. Gashi nan 0517, 0517. Sai ka zo ka yi continue a nan ƙasa, ga continue nan, sai ka yi continue. Nan kuma yadda ya kawo ka nan, sai ka yi creating ɗin wato ainihin PIN ɗin da za ka dinga transaction da ainihin wallet ɗin da application ɗin. Kana son ka tura kuɗi, ko kana son ka sayi kati, ko kana son ka sayi data, duk za ka iya transaction. To PIN ɗin transaction ɗin shi za ka zo ka sa a nan. Bari mu sa 1234. Gashi nan, sai mu zo mu yi creating account a nan. Sai mu zo mu yi creating account a nan ɗan ƙasa. To insha Allahu ya nuna mana "Account creating fail, BVN error, customer BVN must be unique, the BVN you enter already exist." To kun ga abin da nuna muku kenan. Wannan BVN ɗin da na sa yanzu, na riga na yi creating ɗin account ɗin. Dama na yi creating account ɗin, kawai na yi ne don in nuna muku yadda za ku yi kuma ku yi creating ɗin shi. To wannan hanyoyi da na bi su za ka bi ka yi creating ɗin wannan account ɗin. Bari in koma baya in nuna muku yadda za ku yi. Farko za ka zo ka danna no, gashi nan, sai ka zo ka danna no. In ka danna no, ya kawo ka wannan waje, sai ka zo ka sa BVN ɗinka a nan. In ka sa BVN ɗinka a nan, sai ka zo ka sa Gmail ɗinka a nan, ko wani irin Gmail. In ka sa Gmail ɗinka a nan, sai ka zo ka sa phone number daga 081 har ƙarshe wadda ka buɗe BVN. Nan kuma sai ka zo ka sa male, gender namiji kenan. Nan kuma sai ka sa password. Password ɗin capital ɗin, number farko ka sa capital, babban babban number kamar B babba, in sunan ka Saminu ko Salisu, S ɗin ya zama to babba ce. Sai ka sa haruffa kamar guda takwas haka, sai ka sa at, sai ka sa 123 ko kuma 000 haka. Za ka ga waɗannan ainihin, za ka ga ainihin waɗannan abubuwa duk sun cike gaba ɗaya sun yi kore. Za ka ga sun cike gaba ɗaya sun yi kore, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, duk za ka ga sun yi kore. Misali, in ka cike password ɗin daidai, wannan za ka ga ya kore, wannan za ka ga ya kore, wannan za ka ga ya kore, wannan ma haka, wannan ma za ka ga ya kore. To yanzu ni tunda na register, bari in zo nan kawai sai in yi login nan, go to login. Tunda na riga na register, dama na nuna muku yadda za ku yi register saboda ba ta da wahala. Sai ka zo ka yi login a nan. Nan sai in zo in sa Gmail ɗina. Nan kuma sai in zo in sa password. Nan na sa Gmail, nan sai in zo in sa password. Gashi nan na sa password, sai in zo nan kawai in yi login a nan. Nan sai in zo in yi login a nan. Kun ga account ya riga ya buɗe. Dama na ce muku na riga na yi register ɗin ainihin wallet ɗin, na buɗe account ɗin. To yanzu tunda ka riga ka buɗe account ɗinka, me za ka yi don ganin ainihin date of birth naka wadda ka mance? To ko abin da za ka yi, sai ka zo nan. Nan ga wani wuri nan da aka sa profile, wannan wuri sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo wannan wuri da aka sa upgrade account. Ga wani wuri nan da aka sa upgrade account nan, kana zuwa nan sai ka taɓa shi haka.
Shi ne yana searching. To kaga ka danna upgrade account, sai kawo mana nan inda muke tunanin mun mance date of birth namu. Gashi nan ya kawo mana. Wannan shine date of birth nawa. Wannan kuma shine BVN. Kun ga ai ɗazu ba mu yi amfani da date of birth ba, ban sa shi ba kwata-kwata. Ban sa shi ba kwata-kwata. Wannan kuma shine account ɗin wallet ɗin naka. In kana buƙatar za ka yi amfani da shi, ka dinga sayan kati ko kuma ka dinga sayan data ko kuma ka dinga dai wani abubuwa dai da shi, ga su nan dai. In kun baka so, za ka yi login ɗin shi ka fita gaba ɗaya, tunda dai ga abin da kake buƙata ya baka, sai ka dawo nan ka yi back. Nan sai ka dawo nan ka yi back. Idan ka dawo nan ka yi back, sai ka zo nan ka yi scrolling sama. Sai ka zo nan ka danna login out in baka son application ɗin nan. Kana login out, shikenan application ɗin zai fita gaba ɗaya, ka gan shi nan. Inda ya riga ya biya ma buƙata. In kuna kana son shi, sai ka danna cancel nan, ka dawo nan home ka yi amfani da shi. Nan misali ga account number shi nan. Akwai account ɗin number wallet, yanda ka san OPay ko PalmPay haka yake. Ba wani application ne mai wahala ba. Nan za mu shiga upgrade, zai nuna mana account ɗin kamar yadda na nuna muku ɗazu. To wannan shine account ɗin wallet ɗin wannan. Sunan application ɗin gashi nan Gromi, sunan shi Gromi. To duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon da na kawo muku. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka yi ƙoƙari ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki, kuma ka danna mana like. Idan baka yi subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe. Wannan shine amfanin tambaya, kuma idan aka tambaya, insha Allah in dai har mun sani, za mu yi ƙoƙari mu nemo abun kuma mu sake shi a intanet. Waɗanda ma ba su tambayar ba, wani lokacin sai ga mutum yana son abu amma babu hanyar da zai tambaya ɗin. To yadda muke rabawa ɗin kuma in kuna ci gaba da rabawa, sai kaga kuma katsam wani ya zamanto shi ma yana buƙatar irin wannan, ya shiga irin wannan hali na mance date of birth, sai ga bidiyon ya taimaka masa, ya yi yadda zai nemo, sai nemo paper kawai rubuta ya ajiye abunsa. Ba sai ka je banki ba kana ta faman cike form don kana son ka ga ainihin date of birth naka. Wannan shine ƙarshen bidiyon na. Na gode da sauraron tashar biyo Ngogo Tech.